أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقراب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يا ربي بجاه نبيك المصطفى وبجاه شيخنا أحمد بن محمد التجاني أنت أم علينا بالبركة. يومنا زمان ترى a cikin littafin Rimahu. Allah ka taimake mu ka shayar da mumin awamihi walau garfatan ya rabbi. قال الشيخ الشعراني في بحر المورود. Shau Sharani ya faɗa a cikin Bahar al-Mawrud, yana magana akan shari'a da ilimin haƙiƙa, ma'ana shari'a a ce fiƙihu, fuqaha ulumma, haƙiƙa shine a ce ɗariƙa. To akwai gun da ake warware kowanne ya tsaya a kujeransa, domin shi musulunci ya tara abu uku ne. Abu uku shi ake kira musulunci, abu uku kuma ake kira imani, abu uku kuma ake kira ihsani. Saboda haka abu tara ne. In ka koma ya haɗa da islamun, imanun, ihsanun, za ka same shi 12 ne. Kowane sadara akwai abin da ake so ka gane da shi, da shi ne za ka yi hukunci. Kar mutum ya yi tsalle cikin ya dira gurin da ba zai iya ba. Kamar yadda ka ga fahimtar ƙur'ani ya zamo yana da maratib daban-daban. Inna fi zalika lizikra, inna fi zalika laayatin liqaumin yaqiluna. Kaga wani ayan take cewa inna fi zalika lizikra lizakirina, wani gurin kuma inna zalika liibratan liman yakhsha. In haka Qur'ani zai dinga gaggaya ma. To kowane faɗa da yayi muhallin kujeran daban ne. Eh, kowanne in ya faɗa maka yana ma magana ne akan mutane daban-daban, ba irin mutum ɗaya ba ne. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqiluna, inna fi zalika lizikra lizakirina, inna fi zalika lizikra liman kana liman yakhsha. Duka Allah yana magana. To in mutum ya zo Ana warwarewa domin ittaqullaha mastadatun, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Kaga duk Allah yana faɗan haka, ittaqullaha mastadatun, ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ka ji tsoron Allah mastadatun, ka ji tsoron Allah haqqa tuqatihi. To kaga duk wannan masailin yana magana ne da martaba, ba a kujera ɗaya ake maganan ba. To shi yasa a ilimance in aka tashi magana za ka ji ana raba iliman yadda kai ka tafi kana zaton fassara ɗaya ne, to za malamai sun nuna maka ba fassara ɗaya ba ne, wannan a makamin islamu ne, wannan a makamin imanu ne, wannan a makamin ihsanu ne. Haka abin zai tafi. Allah ka gana da wannan wajen jan hankali da mutum ya gane abin da ake nufi ne. Walam ka sani annahu qad yadau alami, malami yana sauka fi mu'allafati shay'an, a cikin talifinsa zai faɗi wani abu, aw yuqarriruhu fi tadrisi, ko wajen karantarwansa ya faɗi wani abu, suma yarji'u anhu ba da zalika, sannan sai daga baya sai malamin ya fahimci ya yi kuskure akan wannan, sai ya dawo sai ya janye kenan. Aw fil majalisi, ko a wajen majalisinsa, falayan bangi bai kamata ba limtadayinin, ga mutumin da yake da addini, nisbatu ilaihi, ka nasabtar masa bayan ya sauka akan fahimtan da yana tafiya yana tafiya fahimta kaza yi, lokacin da ya gane abun akwai kuskure sai ya dawo ya ce a na gane kuskure ne tafiyan da na yi. To kar ka ɗauke shi kai kuma ka samar da kuskurensa da abun nan duk ka haɗa ka ce kawai ai haka yake nufi. Kar mutum ya tafi da wannan in dai Allah fa ake nufi. Na wayan zurma indahu zalikal waqati min al-ilmi, sai ya duba menene yake kai a yanzu. Wa qad amila fi hazal babi halqun kasiran, mutane da yawa sun tafi akan wannan irin wannan haɗakan. Ga mutum ya ce kaza ne, ya zo ya janye ya ce ya tuba ya gane, amma kuma mutane in suka zo kawai sai su hau haladuwa malan salihan, da wanda ya mai kyau da wanda ya yi kuskure din duk kawai sai su samar. Saboda haka sai zamo ba tamizi a wajen malaman ma, in mutum ya yi kuskure aka ya sauka kan kuskuren kawai sai ya ce duk akan kuskuren ya tafi kawai. Fasha'u da yawa sai suka nashara an ba'dul mu'allifina, ga waɗansu masu shashin talifi a sha rajawa na bayan malaman sun bar abun, su kuma sai suka tafi da shi. Wa harrafu alaihim ashiyan mutabarra'una minha, an jujjuya musu waɗansu maganganun da suka yi bayan sun kuɓuta ga barin wannan maganar. Sun kuɓuta ga barin wannan magana amma an jujjuya musu. Wa qad waqa li zalika fi iddat min al masail, ya ce ni Abu Mawahibu Sharani kenan da kansa yake cewa shi ma irin haka ya samu, akwai matsalolin da ya tafi a kai wanda daga baya ya dawo, domin shi waƙiya da ta faru shehinsa shine Ali Khawas. To shi shehin nasa wato ummi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma shine malamin duniya a lokacin. Shi kuma malami ne na jami'ar Azhar. Masail, akwai matsalolin da ya yi matsaloli da yawa har ya soki shi shehin nasa.
Ya soki shehin nasa akan yana ganin ya yi kuskure, yana ganin mai kuskure ne cikin lamarinsa. Ya sossoke shi da yawa, don ya kai har sun an zo taro a Jami'ar Azhar, shehinsa ya zo wajen taron. Da ya zo wajen taron, sai shi shehin sai aka yi mara umarni ya yi magana. To da aka mara umarni ya yi magana, sai shi kuma a zuciyarsa sai ya ce, hadda jahilai a cikin wannan, hadda jahilai ma. Shi kuma karon farko sai ce, uskut ya himaru fulanatin, yi shiru da bakinka jakin wance. To wannan abin sai tsorata shi. Bayan ya tsorata shi, da aka zo ya gama maganar da za a yi, sai ya zo tambaye shi, ya ce, da Allah yayi ya san wannan, yayi ya san wannan abin da ya faru? Sai ya ce masa, duk abin da kake Allah ya sanar ne. Ya ce, to da Allah yana son ya bi shi don ya samu ilimi. Ya ce, a malami ya bi jahili? Sai ce, don Allah. To wannan sai ce, to ka watsar da abin da kake ganin kake da shi din, ka dawo sai sanar da kai. To daga nan ne shine komi zaka ji intisabinsa yana magana, ƙala shehi fulanin, wani nawa ya ce, shine Alilu Hawas, shine shehinsa. To daga kansa shi malamai sun ce a matsayina ɗariƙa shi ƙudubi ne, babansa ƙudubi ne, kakansa ƙudubi ne, kakan babansa ma ƙudubi ne. Eh, shi shara ne kenan. Shine wanda ya fitar da ilimi a cikin ɗigon ba, wanda malamai na zamaninsa suka kasa sanin a ina aka fito da ilimin. Shi ne ya ce, idan mutum ba zai iya fitar da mas'ala na mazahibi guda hudun nan a fitar a cikin digon ba na bismillah ba, to mutum ya zamo, in dai malami ba zai iya fitar da mas'ala a cikin digon ba ba, to malamin ya zamo ɗan daudu. Dukkan masail a fito da shi a cikin digon ba. Wannan shine domin Muhammadu Bakri shi ya fitar da a digon ba, ya yi majalisi 1,200 da wani abu a ɗigon ba. Me Allah yake nufi da ɗigon ba? To shi kuma daga nan shine shi ma sai fitar da nashi. To wannan shi ake nufi da haka. Allah ya taimake mu, ya ba mu walau garfatan min ilimihim wa taqawahum, kuma mu samu ilimin da tsoron Allah. Wadarat fi Misra muddatan, kuma ya yi littafi shi a Misra, da ya littafin ɗaya littafin ya ajiye shi, ko daga cikin namance ko lawaƙi wa anwarul qudusiyya ne ko mawaridun ne, daga cikin littattafansa ya yi wani littafi, da ya littafin ɗaya na gidansa, ɗaya yana Jami'ar Azhar. Sai aka yi kofin ɗin littafin aka gayyara, aka zo aka yi ta ana ta surutu ana zaginsa. Sai fito ya zo ya tambaya me yake yana ne, sai aka ce ai ga wani malami ne ba san shi ba ne, shi ne kuma da kansa. Sai ca ya ji karatuttukan ana ta yi, ana ta yi, ana zaginsa. Sai ya ce to wannan littafin da shi ya yi Amma shi kuma duk abin da aka faɗa ba haka ba ne. Sai ce littafin guda biyu ne, ɗaya yana Jami'ar Azhar, ɗaya yana gidansa mahadud a rubuce. Sai ce to amma a zo a ɗauki na gidansa, a zo a ɗauki na Jami'ar Azhar, a fito da wannan littafin a ba wa malamai uku su riƙe. Wannan yana karantawa yana cewa sun yi daidai da wannan, wannan yana karanta, wannan iya karanta sai ce ni na ce kaza ne a cikin littafina, ni na ce kaza ne a cikin littafina, har aka kai. Wannan yana daga cikin abin da ya kassara makiya a kansa. Mawahibu Sha'rani kenan. To wannan rijalu haka suke tafiya. Shi yasa kaga a cikin Jawahirul Ma'ani, wannan Jawahirul Ma'ani wannan sai da aka ƙara maganan Shehu Tijjani wanda bai faɗa ba 460. Na ƙage kawai 460 aka ƙara, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma babu asalin bugun. Asalin bugun kuma ba Shehu Muhammad a wannan Sharif Ibrahim Sale shi ya fara yin magana kai a cikin wani littafinsa a Takfir. Da ya yi magana a kai sai ce shi ya ɗauki Jawahirul Ma'ani na kasuwa, ya ga ya zo ya karanta shi daga farko har ƙarshe, sannan ya karanta na wajen Hafizul Misri, ga irin ƙare-ƙaren da yake ciki, sai ya ɗauki na wajen Hafizul Misri, sai ya koma na wajen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai hada da na Shehu Ibrahim da na Hafizul Misri magana da ya ci, amma na kasuwa ba daidai ba ne. Dalilin da Imamu Tijjani Sise ya buga mai 02 ɗin nan gidan, akwai ƙarin 460 maganar da ba Shehu Tijjani ne ya faɗa ba. Dama ba wani littafin da aka ce ai zai kuɓuta daga wannan sai Ƙur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka duk wanda ya shiga cikin abubuwa yayi abin da zai iya, zai iya yin abin da ya iya, amma ba zai hana kuma mazaje su yi aikinsu ba. Allah ka taimake mu. Kama la alamu, kamar yadda ban sani ba, wala asharibuha, ban sha ba, wa qala fi shahiyatu sima'i, kawai ji ne, wa minhu ay min al-adabi allazi yahsil musannafi, cikin wani abu wanda ya kamata a dinga samun ladabi ga mutumin da yake talifi. Jami'ul hisal al khairi, ya kamata a samu dukkan ɗabi'a masu kyau. Alfiraru min tadhifi aqwalil aima, sannan mutum ya dinga nisanta gaban raunana maganan shugabanni bibadi ra'ayi kawai. In ka sha ka ci iskanka kawai sai ka ci ba mu karɓa ba, to ko kai waye ba mu san me ba, ka ce wai ba ka yadda ba, wane ba mu yadda da kaza da kai ba, wane ba mu haka. An diro shi ne je wanda nake fada na Maliku bin Anas. An yi ta gwagwarmaya, an kai an kawo akan Maliku bin Anas, an faffaɗi abubuwa saboda shi Maliku bin Anasin, wato abin da Allah ya yi masa, shi bai fita daga Madina ba, kuma manzo Allah ya yi ishara akan haihuwansa da shi da Imamu Shafi'i. Amma manzo Allah ya yi magana ya ce za a samu wani yaro daga cikin Madina yudrabu Ma'ana mazaje da su zo suna ɗaukan ilimi a nan garin a wajen yaron. To Maliku yana da a shekarar na 93 aka haife shi na hijiran annabi. A lokacin ana gwaggwada hazigai, an mara gwadi kamar yadda malamai suka ce, in aka haifi mazaje za a kawo su aunan ƙwaƙwalwansu, au na bincike suna wasa za ta tambaye su. An ce misali, kamar a ce abinci in aka yi shi da me ya fi daɗi, yana wasa sai ce misali a ce da miya, sai a ce to babu laifi. Sai shekara guda a yebo wannan set ɗin bayan shekara da shekara ya ka sake zuba su, in aka haɗa da me ya ce in aka sa gishiri, bai mance maganin shekara guda ba. Wannan yana daga cikin yadda aka gane Maliku bin Anasin shi ake nufi kenan. Bai taɓa fita a Madina ba, shi a cikin Madina yake, kuma shi ne ya fara rubuta littafi. An rubuta littattafai ko an haɗa hadisai, amma rubuta littafi Maliku ne shi ya rubuta. Shekara 40 yayi yana tarihin littafin, ya mara babi, ya mara fasali. Ba wanda ya taɓa yin wannan a duniya, shi ne farkon wanda ya fara yi. To irin ilimin da suka zo da shi, Allah ya ba shi ilimi sosai, ya girmama annabi matuƙa. To wannan abun shine wahabiyawa suke jin haushinsa a kai. Duk abubuwan da ya faɗa na girmama manzala, to akan wannan ne kaji Jafar yake cewa da ya zo zamanin Maliku da sai ya mar bulala. Akan wannan ne, ba akan wani abu ba ne. Ma'ana ya yi abin da a ce dan me ya yi, wa ya sa shi, saboda girman annabi. Domin saboda Maliku ka zauna waje da Maliku bin Anasin ya ce Jafar Mansuru ya zo wajensa sai ya magana, suna magana munakasha haka, sai daga murya sai ce masa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ka daga muryanka akan manzo Allah. Sai ya ce manzo Allah ai ya koma ga Allah. Sai ce hurmatuhu ba da mautihi ka hurmatihi fi hayati. Alfarman manzo Allah bayan ya koma ga Allah kamar alfarmansa ne lokacin da yake raye. Sai ce madallahu qauman, Allah ya yabi waɗansu mutane alladhina yughuduna asawatun inda rasulullah. Allah kuma wa zammallahu qauman, Allah ya zargi wasu mutane alladhina yughuduna aswat ko aswatun inda rasulullah, masu daga murya wajen manzo aksarun la yaqiluna. Allah ya yi maganganu sai shi kuma ya rage muryarsa, ya dinga magana a hankali. Da ya rage muryarsa ya magana a hankali, sai suka tashi za su je su ziyarci sai na Rasulullahi. Sai ce wa Maliku, to zan ɗaga murya, ai zan fuskanci annabi ne Ko in juya masa baya in yi addu'a a ɗakin Ka'aba. Sai Maliku ya ce, ai manzala shine tsaninka, shine kuma tsanin babanka Annabi Adamu. Kar ka juya masa baya, ka kalle shi. To wannan kalman ka kalle shi, kar ka juya baya wa annabi, yana daga cikin abubuwan da Wahabiyawa suke ta zagi Maliku har yau. Dan me za a ce ya kalli annabi ya juya mara baya, ɗakin Ka'aba ta fi annabi Muhammadu? Wannan shine. Dan Taimiyya da aka zo gurin da ya rincaɓe masa, sai ya ce shi yana ganin ma wannan hikayan ba yi hakan tsakanin Jafar Mansuru da Maliku ba, shi ƙarya ta hikayan yi. To wannan shine da yawa suke ta magana, ya jona wa mutane damuwa, Maliku ya jona wa mutane damuwa akan annabi. To amma ƙiblan sama da mutane sun gane wajen ajiya ne na Ubangiji, shine inda a yi addu'a ake daga hannu sama, ba don Allah yana sama baya ƙasa ba. Ƙibla ce. Kamar ƙibla ta ɗakin Ka'aba an yi shi ne taujihan saboda fuskantar ɗaki, ba don Allah baya zaune a gurin ba, Allah yana zaune a ko'ina, amma an sa shi ƙibla. Amma ƙiblan sama da ƙasa da abin da ke ruwa da iska ga baki ɗaya annabi Muhammadu. Komi shine ƙiblan komi, domin ba wani abin da za ka yi bai yi sainin ya sa hannu ba, sai ya sa hannu akan abu. To wannan shine dalilin da ka ji baya tafiya da takalmi saboda girman annabi, baya gashi nan dai abubuwan da baya yi wanda duk yake kawarwa don a girmama annabi. To wannan shine suke neman su kuma su wargaza kar a ga girman annabin kamar haka. Allah ya kiyaye. To shine walakanta maganan malamai. A huwa qala fi kashfil qana'i, shin she faɗa a cikin kashfil qina'i, wa zalika lima fi min su'il adabi. Shi ya faɗa, in ya ce shi ya faɗa, to wannan yana daga cikin su'ul adabi ma'ahum, mummunan magana, su'ul adabi ne ma'ahum. Wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawas, shine shehin Abu Muwahib Sharani, ma kamalil faqiri, tare da cikan wannan mabukacin zuwa ga Allah, an ya hamila kalamal akabiri, ya kamata mutum ya kiyaye ya ɗauki maganan manya ala ahsanil mahali, a mafi kyan guri, lihuruji an maqamin talbisi, saboda a fitar da mutane daga hada abu mai kyau da mara kyau, waruwunatu nafsaniya, kar mutum ka je ka jefa mutum akan son zuciya, ruuna nafsaniya kenan. In ajaza an jawabin anhum, idan ka kasa amsa maganan da suka yi, fi qaulin qaluhu, cikin wani magana da suka faɗa, aw fa'alat aw fi'lun fa'aluhu, ko wani aiki da suka aikata, falisalim lahum, ya miƙa wuya gare su, wa ya kafi anil inkari, miƙa wuyan zai isar ga barin inkari, lianna manaziyahum daƙiƙatan, domin ka ja da su daƙiƙa ɗaya, ala amsali na irinmu, la siyama irinmu akwai damuwa, la siyama al'aimatul mujtahidin, balle a'imma al-mujtahidina wa kubara'un muqallidihim, da masu taƙalidi daga cikin manyansu. Anna li amsalina, ta yaya ma li amsali ta wajenmu an yi tasadda li raddi kala kilahum ko li raddi ko kilahum, Ta yaya za a yi raddi ga dukkansu? Waɗalaba jama'at min shehi Abu Mawahib Shazili. Jama'a sun nema an ya ƙarau alayhim fil fiqhi, ya karanta musu littafin fiqhu ala mazhabin Shafi'i, a mazhaban Imamu Shafi'i. Fa jabahum, sai ya amsa musu. Wa kana yara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kasiran, shi kuma Abu Muhaibu Shazili a lokacin yana yawan ganin manzo Allah. Fa hajaba, sai aka masa hijabi. Zalika ya daina ganin manzo Allah. Falamma ra'ahu nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya ga manzo Allah, kala sai ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, ma zambi, menene zunubi na? Kala ya ce qira'atuka fil fiqhi, karatunka cikin fiqhu. Ka san karatun fiqhu mubtada ai ake barin su, saboda haka in ka tafi ka gama karatun ba ka sake karanta shi, saboda raddi ne wa juna ai, kuma ba sa'o'inka ba ne. Duk gurin da ka ji an ce la ya juzu, to ya juzu kuma wani masaban. Eh, ko kaga wani ka taba abin da ya fi ƙarfinka, amma kuma dole sai da wannan kokon da ka hau. Amma duk gurin da ka ji an ce la ya juzu a wata mazhaban, to wani gurin kuma za ka ji ya juzu fi'ili kaza. To kaga kaman kana taka malaman ne, don baka tafi da adabi ba, ka tafi da bankama, to za ka faɗi. Saboda haka kamar maganar da muka yi, ruwan sama dai ɗaya ne, tuska bi ma'in wahidin, ana shayarwa da ruwa ɗaya ne, amma ga alwan wanda suke zuwa na zaharu fure, zaga fure ja mai ruwan jini, kore, yalo, shudi, kuma ruwa ɗaya ne. Karka yi zaton wanda ya fito a baƙi mugu ne, kar ka ga wanda ya fari gaba ki ɗaya ka ce a ya yi daidai da hankalinka. Kowanne da aikin da yake yi, kowanne da aikin da yake yi, kuma Allah yana sane ya ajiye shi. To matsayin ikhtilafi kenan. Saboda haka in ka zargi wani, to ka zarge shi ne akan abin da yake yi, aikin Allah ne, ma'amuri ne daga wajen Ubangiji, amma kai baka sani. Maimakon kai ta kai marhari, kai ta kai marhari, sai ka gane kuma baka da wayo, baka da wayo. Ai wannan ya nuna mana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ai ya faɗi wata magana. Barawo ne ya zo gidanka ya yi sata, da ya yi sata sai ci kayan satan. Sai Shehu Ibrahim ya ce rabonsa ne, bai ce halal ba ne. A sai ce, ya ce dama arzikinsa ne, dama arzikinsa ne, ya ce arzikinsa ne. Sai ce to in arzikinsa ne, me yasa aka mar hukunci, har aka mar hukuncin yanke hannu? Sai ce rashin haƙuri ne, da ya yi haƙuri arzikin zai zo wajensa, amma tun da ya miƙa hannu ya ɗauko, to bai yi haƙuri ba ne, abin ya zo masa, amma arzikin nashi ne. Wannan shi ne aka malladabi don miƙa hannun da ya yi, da ya haƙura arzikin zai zo wajensa, amma tun da bai yi haƙuri ba ya miƙa, to wannan shi ne aka kwaɓe hannun aka cire. Ka lura, komi da wannan mizanin za ka iya ganewa. Laisa zuhudu man zahada fi duniya, ba zuhudu ba ne gudun duniya, walakin na zuhuda au zahidu, mai gudun duniya, man zahida fi duniya wal akhirati, Wanda ya guji duniya da lahira shine laysa al-khawfu, ba laysa al-abidu, ba mai bauta ba ne man abada li khawfin nari, idan kai ka bauta wa Allah dan tsoron wuta. Walakin al-abidu, mai bautan Allah, man abada lillahi wahdahu, wanda yayi wa Allah shi kadai. Laysa la irin wayannan abubuwan suna nan duka, kuma miza ne ake dawa, amma kafin sai ka zamo karaduwa kafin wani a daidaita shi yayi daidai da mizani, a kaɗa ka ta nan a dawo da kai nan, a kaɗa ka ta nan a dawo da kai nan, a kaɗa ka ta nan, kafin ka zama mutum. Ai in mutum yana da hankali, ai duniya gabaki ɗaya kokuwa ne, ko ya yadda ko kar ya yadda, duniya gaba ɗayanta kokuwa ne ciki. Eh, ka faɗi a nan ka tashi a can, ka faɗi a nan ka tashi a nan, haka ko kai waye, haka aka shirya ta. Babu wani abin da za a ce ka miƙe kawai yadda ka miƙe nan haka ka baya yiwuwa. A nan a gwabje ka, a nan a tare ka, nan haka a gyara ka, haka dai ya dayi. To kafin mutum ya samu istiwa'i ya gane gabas da yan kudu da arewa, haka abubuwan suke gudana. To dole addini sai ka gane haka tukunna ka dinga bin abubuwa, kowane ka bashi, ka yi masta ɗabiƙi, ka tsaye da shi. Allah kiyaye. Sai ce, ya Rasulullahi, ma zambi, me zunubi na saboda na karanta fiqihu? Kala ya ce, qira'atuka fil fiqi, karatunka cikin fiqihu. Kala sai ya tambaye manzo Allah, alaysa amru min shari'atika? Ba kai kai horo ba kuma ba shari'a ka ba ne? Kala bala. Sai ce haka ne, walakin ya hataju ila al-adabi ma al, yana buƙatan kai ladabi tare da shugabannin da suka wuce ka. Walau ana mabkaha bakaitu sababatan bisuda shafaitu nafs qabla tanaddumi, walakin baqad qabli fa jali buka bukaha. Wa qultu, abin da yafi alfadalu lil mutaqaddimi. Yanzu yanda Maliku shi ya fara yin babi da fasali, ba wanda ya taɓa yin wannan a duniya, shi ya fara yi. Da Allah in ka zo ka zagi abin da ya yi, ilhama Allah ya masa, ya yi babi, ya yi fasali a cikin babi, ko ya yi fasali, ya yi babi a cikin fasali. Duk wanda suka koyi rubutu na baya, sun Buhari, sun Abu Dauda, Nasa'i, bin Maja, duk wanda suka yi rubutun sun koya ne daga rubutunsa suka koya, domin shi yasa wannan babin. Sai ya zama ka zo ka ce mutumin da kamar su Buhari ake ganin girmansu, Buhari ya tafi an jaraba shi a Kufa akan hadisi da Muslim da shi, an ɗauko hadisai guda 100, an raba hadisin goma goma wa yara 10, an ɗauke wannan hadisin an yanke shi, an jajjona shi da waɗansu hadisai, an hargitsa hadisan, aka fitar aka haddatar da yaran a haka. Suka haddace hadisan aka zo aka ce to ana son Imam Bukhari ya zo ya ji hadisan. Aka zo aka zauna, Buhari aka karanta mar hadisin daga na ɗaya har guda 100. Aka ce ya san wannan hadisin? Ya ce bai sani ba, amma ya san hadisai masu ma'anan wannan. Ya ɗauko hadisin wannan yaron da wancan da wancan da wancan, ya fitar da hadisin, ya fitar, ya ɗauke nan wannan da wannan, sai da ya fitar da hadisin guda 100 a hargitse. Da ya fitar da su, ya ba da hadisin, ya ce to ga yadda na san su. Wannan Imamul Muslim sai da ya zo durƙusa a ƙafansa ya ce don Allah ya ba shi ɗan yatsan ƙafansa ya tsotsa. A wannan shine dalilin imamul muhaddisina. Sai wani sha-sha-sha baka haddace hadisi bakwai ba ka zo kana zagin su. Akwai adabi a ciki? To wannan shine waƙen da muka tsinci kanmu a ciki. Sai mutumin ya dubi babban malami ya yi ta kutuntuma mara ashar, wai shi ya gane addini. Ta ina ya gane addinin? Wani addini ne ya zo masa? Ka karɓi abin ne tsakaninka daga kai zuwa ga manzo Allah? An sauka ne fa min tilwani akhar. Kai, shi yasa zamanin ya zama yana da hadari. To wannan masu maganan a yi karatun ma ladabi yana ciki. In aka ce kaza sai ka faɗe shi a babun hikaya, ka ji an ce kaza, ka fahimce shi da kaza kawai, ka ga girman malaman. Amma in baka ga girman malaman ba, shi kansa bala'i ne ga mutum. Shi yasa yawancin malaman da suka tafi wajen Allah, in sun tafi sun riga sun yi karatun fiqhun sun sani, to ba sa karanta fiqhu kuma a gabansu, ba sa karanta. Na'am, sai ce walakin ya taji ila adabi ma la'imma iz wa qad tasadda shahsun li raddi ala imami Abu Hanifa. Akwai wanda yayi niyan yayi raddi ga Imamu Abu Hanifa. Wa amala fi karasatin, ya yi rubutuwa ta biya ila Sayyidi Abdul Wahhab Sharani. Sai ya zo wajen Abu Muwahhib Sharani, ya riduha alaihi, ya nuna masa zai yi raddi wa Abu Hanifa. Kala sai ce fadaratu, sai na kore shi, walam asgi ila qauli, ban saurari maganarsa ba. Fa faraqani, ya rabu da ni. Farafa min sulmin baiti, sai ya hau ta saman gidansa. Wa kana aliyan, saman gidan yana da tsawo, sai faɗo. Fankasar sulbuhu, sai bayan sai kare. Wa haraja zauruwarki an mawdihi, kafansa ta fita bayan wanda ya yi niyan yin hakan. Fawo ila al'ana ya bulo ta gawada ala nafsi, ya ce a yanzu yana zaune yana kwance ba yana bauli da fitsari a wajen da yake. Wa qad arsala li marratin, ya turo mun ba so ɗaya ba, an adawu lahu, yi masa addu'a, falam af'al, ban yi ba. Falam af'al, ban yi ba. Wannan ya faru. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, akwai namance a gaban an zo an faffaɗi munanan maganganu a gaban ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, yana zaune, bai hana ba, bai yi tsawa ba. Sai Shehu Tijjani ya ce ya kwanta yana gyangyaɗi, kawai sai ga Shehu Tijjani ya ce, a yanzu aka zo gabanka aka yi maganganu, kana da ikon ka yi magana ka ƙaryata abin ko ka hana abin, baka iya yi ba. Ya ce a gabanka. Sai Shehu Tijjani ya ce shikenan. Yana barin gurin kawai sai ga an ɗaga shi sama. Da aka ɗaga shi sama sai aka sako shi. Da aka sako shi, to ƙasan yana faɗowa ƙasa, Gabaki ɗaya sai aka cire lakansa gabaki ɗaya, har ya koma ga Allah bai ba inda yake tafiya da ƙafansa, saboda hakan bai dace ba, ya kamata yi magana. To irin wayannan suna nan da yawa a haƙƙin magabata. In ka san abu, kar a yi magana, ka yi shiru, sai dai in baka da ƙarfin magana, balle ka sani, saboda bala'in sai ya shafe ka. Amma raddi ga magana ya nuna kar a bar baya da ƙura ne. Na'am. Abi mama al-imamu Abu Hanifata, ayi raddi wa Abu Hanifata au an wali man asa al'adab mahu, ko kuma wanda ya saba ladabi tare da Abu Hanifa shi ya zama in karɓe shi. Fayyaka, na hane ka, wata da'ifi a qawal aima, ka dinga raunana magana man shugabanni, bibadi ar-ra'i, kai ba komai ba. Iza halafu mazhabaka, in sun saba wa mazhabanka, min gairi ma'rifati adillatihim, kai baka san me dalilin su ba, wa ma fahimuhu, baka fahimce su ba, min alhikimati, na daga hikima, wa shahadu min al-asrari, baka san abin da suka sani na sirrin Allah ba. Inta wa fi lawaqi al-anwar al-qudusiyya fi Uhud al-muhammadiyya, akwai lawaqi wa anwar al-qudusiyya. Wa kiza alaina al-ahadu am min rasulillah, mun sami ahadi ami daga manzo Allah, Allah nuhasada ahadun, kar mu yi hasadan wani mutumin halikin lahi daga cikin halittan Allah. Wannan alƙawari muka ɗauko daga Allah. Wala natamanna lahu zawali ma atahu Allah, kar mu yi gurin Allah ya gusar da abin da Allah ya ba wa mutum min ilimin, na ilimi, wa jahin, ko martaba, au kasurat itiqada fihi, ko kuma yawan itikadi a cikinsa, aw nahu zalika, ko makamancin wannan, min umuri diyanati, na daga al'amarin addini, a dunawi ko na duniya, huruban min ra'ihatul itiradi, wannan mutum ya guje kar ma ya ji ƙanshin bijirantarwa alallahi ta'ala, akan Ubangiji, wa haufan, da jin tsoron maƙamina, wato yanda Allah zai yi wa mutum na riko, wa na da yanda Allah zai kori mutum, walanana, da yanda Allah zai tsine wa mutum, mutum ya guji haka, kama wa ƙa'al Iblis, kamar yadda ya faru wa Iblis. Fa inna jami'a ma lahu, duk abubuwan da ya afko ga Iblis, kana asalu alhasadu, asalinsa hasada ne, li Adamu alayhi salam, ga Annabi Adamu, kama sarat bil ayatu, kamar yadda Ubangiji ya bayyana a cikin ayoyi, wal habar, da labarai. Faman hasada ulama, wanda ya hasada wa malamai, wasalihina, da salihai, la yastab'adu, ba zai yi nisa ba, an ya ƙalahu, shi ma ya fada mawaƙa da Iblisa, cikin irin abin da Iblis ya fada masa. Wafi kalam Sayyidi Ali bin Wafa, yana daga cikin maganan Ali bin Wafa rahimahullahu, Allah ya masa rama, ya ce kulli auliya hadiman, ka zamo hadimi wa waliyai, imma litarhumin, ko ka ji tausayinsu, aw tagannumin, ko ka dinga wadatar da su, aw taslimin, ko ka miƙa musu wuya kawai ya ishe ka. Wayyaka, na hane ka, an takuna lahum hasidan, kar ka zama musu mai hasada yawa, ko ka ji tausayinsu, kai bala'in da suke ciki ka dinga jin tausayinsu, ko kuma ka dinga wadatar da su da abin da Allah ya baka, ko kuma ka sallama musu kai shiru. Shi yasa Suka ce yadda da waliyi ka yi masa taslimi, ka miƙa mar wuya, ya yi da abin da yake ba ruwanka da shi, to walitaka ne shi ma. Eh, walitaka ne. Faina labudda laka, babu makawa, an turjama, in ka bi sabanin wannan za a jefe ka, watul ina, Allah zai tsine maka, watu daradu, za a kore ka, walau alamar mamar layami, ko yaya in dai ka tafi ba akan wannan tsarin ba, lallai an gamu a izala na an gamu, tunda ana taɓa waliye ne har aka koma ana taɓa Annabi Muhammadu. Dama tsiyan abin kenan. Eh, abin da ya sa aka bar mustahabi, an tsayar da mustahabi ne saboda kar a bata sunna. Idan kai tsalle ka bar mustahabi, to sunna za ka bata. An yi bakin ɗin farilla ne da sunna don kar ka tafi farilla. In ka ga sunnan ba komai ba ne, za ka jira ka farilla. Haka abubuwan suke, haka abubuwan suke. An ba ka ganin girman ukrimu da abika, ka girmama 'yan abokanan babanka. Eh, la taqdahu, kar ka yanke masa. In ka yanke wa abokin babanka, a dafa Allahu nuru nuraka, to insha Allahu haskenka Allah zai rusa. Kaga an ce ka girmama wudda abika, abokin babanka ne, saboda girmama shi yasa girmama babanka. Kaga mu a lokacin da muka tashi, abokanan yayinmu ba ma zama waje ɗaya da su. Abokanan yayin ba ma zama waje ɗaya da su, saboda ganin yayunka ne, wajen zamanka daban, saboda ganin girma. Amma duk lokacin da suka tashi aka ce a ai abokin kowa ma daidai ne, sai wanka ma zai zamo daidai da kai yake. Eh, to daga wannan sai zamo babanka ma sai kun taka, sai in kana ganin yana da wani abu ko kana tsoron zai ma dukan tsiya ko zai ma illa, tukuna sai ka girmansa. Duk wancan matakan ne, kuma duk izala ce ta kawo mana, duk izala ne. Ba ka ga girman na kusa da kai ba, ka tsine mar, saboda haka sai ka koma ka tsinewa iyayen ma da aka dire wa iyayen, aka dire ma an yi aure da salatul fati, an yi aure da salatul fati, a shawarar ma watsatse ne, kaza kaza, aka tsine ma auren, shikenan. Daga nan aka tunkari waliyan mana dali waliyan faqada zantu bil harib. Daga nan sai aka faɗa ka mai gida manzala, eh, kaman kowa yake ba shi da kaza, yanda annabi yake bacci haka kake bacci, yanda aka cire duk wani daraja na annabi aka kawar, kawai a bar annabi. Ko kwanan nan wannan tsinannen ya sake magana, wai annabi da mutane da abu uku kawai annabi ya fi kowa. Eh, ana mar wahayi, yana da daraja. Wanne ne kuma? Wannan kwanan nan bai kai sati 2 ya maimaita wannan magana.
Annabi ne shi rasulu ne.
Yawa shi ana marwahi, shi annabi ne, shi rasulu ne, ana marwahi da shi ne kawai, in ba haka ba daidai suke da shi. Amsan kenan yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah ke yi. Ai an samu tsinannu sosai.
Ai ba kankani.
Wayin kana laka mu'allafatin, ko da kana da mu'allafi, kana da almajirai, adimtan nafa'a bihi wa bihim, ba za ka amfana da shi da littafin babballe da su. Wa qala, ya ce, wa bil jumlati, a jumla, fa jami'a yatalibu al-abdu li ikhwani, duk abin da bawa zai nema wa dan uwansa, Min hairin, na alhairi, aw sharrin, ko shari, yujazi Allahu bihi, Allah zai masa sakamako da shi. Wannan gaskiya ne. Akwai wani, an ce akwai wani mahaukaci, duk wanda ya zo yi masa abu sai ci kayi wa kanka, in ka masa alheri sai ci kayi wa kanka, in ka masa shari sai ci kayi wa kanka. Kaga kai a tunaninka kana ganin ba komai ba ne, amma arifi ne. Saboda duk wanda ya yi aikin alheri, alherin zai dawo masa, duk wanda ya yi aikin shari, sharin zai dawo masa. Kaga kowanne in kai kayi wa kanka ne, al'amaru yaudu ilaihi. To haka abubuwa yake in ka gane Allah. Shi yasa malaman sufaye suna da tahrirat, suna kiyayewa matuƙa. Ba sa yadda, sun ce idan ka min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Suka ce idan kana tafiya kai tuntuɓe, tuntuɓe, ka shiga abin da ba ruwanka ne. Amma Allah baya turo maka tuntuɓe haka sai ka yi wani abu. Tuntuɓe kawai, ka shiga abin da ba ruwanka ne. To ya tuntuɓen addini? Ka taɓo abin da ba ruwanka ne. Saboda haka sai ka ga ana koko da mutum yana ga ya fara ƙaryata annabi. Ya ji ya kasa natsuwa, wanda ake da nasara da shi a jawo shi da ƙyar da istighfari, wanda kuma ya tafi ya tafi. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Za mu tsaya nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gudik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.